Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira. Na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda dakta yake cewa, "Na gode da shawararki, zan yi tunani insha Allah." Sannan ya tashi da sauri ya fita daga ofis ɗin. Ta girgiza kanta ta ci gaba da rubutun da yake gabanta. Yana fita ofis ɗinsa ya koma, ya fi minti 30 yana juya maganganun Moon a ransa. Sannan ya miƙe da sauri ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Yana so ya ji komai daga ita Aishan, duk da cewa ya san Moon ba za ta yi masa ƙarya ba, amma yana buƙatar ya tabbatar cewa Aisha da gaske ba ta son sa, don wannan shi ne damuwarsa. Maganar Amira wannan matarsa ce, kuma shi ya san yadda zai yi da abarsa. Maganar su Anty Bilki kuma ba zai sa ya fasa auren Aisha ba, in dai har tana son sa. Tunda wancan yaron ba wai son ta yake yi ba. Ya san Aisha tana makaranta yanzu, don haka can ya nufa. Yau kam sai ya ji komai daga bakinta. A gidan da Nura yake zaune shi da abokinsa kuwa, tun shekaran jiya yake kwance. Tunda suka yi waya da Aisha. Washegarin da suka yi wayar ma bai je ofis ba, duk kuwa da cewa yana da lecture da zai ɗauka ranar. Amma zuciyarsa babu daɗi. Aisha tana cikin matsala kuma ta gaya masa matsalarta, amma maimakon ya yi mata solving sai ya kashe wayar saboda ba zai iya jin sautin kukanta ba. Kukan da ya san ba zai iya share mata hawaye ba, saboda ya san babu yanda zai yi. Aisha tana kuka a cikin rayuwarta. Amma ta yaya? Shi kuma yana buƙatar ya sa ta farin ciki. To amma ta yaya? Ta yaya zai saka ta farin ciki? Zai iya yin komai a kanta. Ya san yadda take ji game da auren nan. Ya san ba so take yi ba, amma ya zai yi a kai, mene ne abin yi? A ranar haka ya kwana yana juyi, ya kasa bacci. Wannan ya sa da safe ya ce da abokinsa yau ba zai je ofis ba, baya jin daɗi. Amma kuma ciwon ba a jikinsa yake ji ba, ciwon a zuciyarsa yake ji. Yana kuma buƙatar amsa ta yaya zai taimaki Aisha. Har yamma sai da ya ga kiranta bai san me zai ce mata ba, shi ya sa ya ƙi ɗaukan wayarta. Washegari ya tashi da nauyin zuciya, amma a haka ya shirya ya ɗauki key ɗin motarsa da jakarsa ya fita. Ko breakfast bai yi ba. A motar ma tunani ɗaya ne, mene ne abin yi? A ƙarshe ya yanke shawarar zai samu Aishan su zauna tare su yi magana, su ga yadda za a ɓullo wa lamarin. In ma ta kai ya tafi dutsen ya samu Abba ya yi masa bayanin cewa Aisha fa ba ta son auren nan da za a yi mata ne. Ya ƙara wa motarsa gudu. Yanzu Aisha kawai yake son gani ya ba ta haƙurin ƙin kula tan da ya yi kwana biyu. Ya ɗauko wayarsa ya kira lambar Aisha, tana ta ringing amma ba ta ɗauka ba. Maybe tana lecture, maybe kuma ta yi fushi ne. Zuciyarsa tana tunanin Aisha. Lokacin da wani kare ya tsallako ya tsaya a tsakiyar titi, sai da ya zo gab da shi, sannan ya gan shi. Ya ɗauke kan motar ya kuma taka birki, a take motar ta yi a dungure ta fara gangarawa gefen titi. Abin da ya gani a ƙarshe shi ne fuskar Aisha. A hankali ya furta, "Oh my God, ina son Aisha. Ko da yaushe ina buƙatar ta a tare da ni." Aisha tana zaune tare da Zainab suna bitar karatunsu, duk da dai kusan Zainab ce kaɗai take abinta ita kaɗai. Ƙarar wayarta ta saka ta zabura saboda hankalinta sam baya gurin. Ta murza idonta sannan ta duba wayar, lambar ɗin Nura ce. Ta yi tsaki ta ajiye wayar, Zainab ta bi ta da kallo suka ci gaba da karatun. Bayan wasu ‘yan mintuna wani kiran ya sake shigowa, shi ma da lamba ɗin Nura. Aisha ta ɗauki wayar ta saka a silent ta ci gaba da buɗe pages ɗin littafinta ba tare da tana fahimtar abin da take karantawa ba. Zainab tana lura da cewa wayarta tana haske, alamar kira ake sake yi, sai aka kira kusan sau biyar sannan ta ɗauki wayar ta amsa, "Hello," sai kuma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, wayarta ce wannan. Yana ina yanzu? Ok, ga mu nan zuwa yanzun nan." Aisha ta saki baki tana kallon Zainab, bugun zuciya ya tsaya cak na ɗan wasu sakanni, sai kuma ya fara bugawa da sauri da sauri. Zainab ta ci gaba da kallon ta, hannunta riƙe da wayar, ta kasa faɗa mata saƙon. Amma yanayin fuskarta kaɗai ya isa ya tabbatar mata cewa ta fahimci me saƙon yake nufi. Sun jima a haka sannan sai Aisha ta miƙe da sauri za ta fita daga class ɗin da suke ciki.
Zainab ta tare ta, "Ina za ki je, Aisha?" Cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, "Gurinsa zan je mana. Ina buƙatar in gansa. Ina buƙatar in yi magana da shi. Ina son sa." Zainab ta rungume ta saboda yadda jikinta yake karkarwa ta ce, "Zo mu je ki gan shi. Amma ki kwantar da hankalinki. Cewa aka yi wai ya yi accident kuma an ga wannan ce lambarsa ta ƙarshe da ya kira. Shi ne suka kira. Maybe kawai scratch ne na samu, ba wani abun ba." Aisha ta ji daɗin kalaman Zainab, haka ta ringa saukar da ajiyar zuciya sai da ta ji ta fara numfashi, sai dai kuma bugun zuciyarta ya fara daidaita. Sannan ne kuma hawaye ya fara zuba a idonta. Na shiga uku Zainab, shi ma mutuwa zai yi irin mutuwar Ummana, mutuwa zai yi saboda na ƙi ɗaukan wayarsa, maybe ma garin kirana ne ya accident ɗin. A haka dai Zainab ta yi ta rarrashin Aisha sannan suka kama hanyar gate. Suna tafiya Aisha tana share hawayen da ya ƙi tsaya mata. Suna fita wata mota ta zo ta wuce su, sai kuma ta dawo baya. Aka sauke glass ɗin. A hankali mai mota ya ce, "Aisha, lafiya ina za ki je haka kuma kina kuka?" Ganin waye mai mota ya saka hawayenta ya ƙara yawa. Dr. Mahdi. Saboda kuka kasa yi masa magana ta yi, sai Zainab ce ta ce, "Wani ne aka yo mata waya yanzun ya yi accident, shi ne za mu je mu gano shi." Kuka take ta yi tun da aka yo wayar ta ƙi yin shiru. Da sauri ya buɗe motar ya fito, "Inna lillahi. Aisha, waye ya yi accident?" Still Aisha ba magana. Ya ce, "Ku shigo mu je. Wane asibiti ne?" Zainab ta gaya masa suka ɗau hanya. Da yake asibitin babu nisa da makarantar, ba su jima ba suka je. Zainab ta kira namba ɗin aka gaya musu inda suke. Suka tafi. Suna shiga ɗakin wata nurse ta kalle su ta ce, "Ina fata akwai Aisha a cikinku." Zainab ta nuna mata Aisha. Nurse ɗin ta yi murmushi ta ce, "Sunan da yake ta kira kenan tun da aka kawo shi." Aisha ta tare ta, "Ya jikin nasa? Me ya same shi?" Nurse ɗin ta sake murmushi ta ce, "Ashe duk abin naku guda ɗaya ne. To babu abin da ya same shi sai ɗan buguwa da ya a goshinsa da ƙafarsa. Ya yi babbar sa'a in aka lura da irin faɗuwar da ya yi, ki shiga ya ganki ko ya bar kunnuwanmu ya huta." Sai lokacin Aisha ta yi murmushi, Zainab ta ɗan dungure mata kai. Duk sun manta da Dr. Mahdi da yake tsaye yana jin abin da suke cewa. Tana buɗe ƙofar ta gan shi. Wani nurse yana masa ɗinki a goshi. Ta ƙarasa da sauri sai kuma ta kasa magana tana kallon shi. Nurse ɗin ya ce, "Aisha, ke ce? Ga shi nan ragon maza ne, kuka yake yi ana yi masa ɗinki." Da sauri Aisha ta ce, "Ai da zafi ɗinkin fa. Ga shi jikinsa ya yi tsami, ka yi masa a hankali please." Nura ya ƙara kwaɓe fuska kamar zai yi kuka, ita kuma ta fara jera masa sannu. A haka nurse ɗin ya gama ya fita, yana kallon ta ya ce, "Ai na yi tunanin ba za ki zo ba tunda kin yi fushi." Ta gyara zamanta ta ce, ya ce, "Akwai abin da nake son in gaya miki Aisha. Abin da tuntuni ya kamata in gaya miki. Amma sai na yi jinkiri a haka. Sai da na ga mutuwa a kusa tukunna. Aisha, I love you, ina son ki sosai. Kuma sai yanzu na fahimci cewa na jima ina son ki. Ban san iyakacin daɗewar da na yi ina son ki ba. Amma na kasance ina son ki. Na yi shiru na wasu lokuta. Na san cewa ke ma za ki amshe ni." Ta goge hawayen idon fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Amma ni ma ina so in gaya maka wani abu. I love you too." Ya dafe kansa saboda yana son yin dariya amma ciwon yana damunsa ya ce, "Ban san me zan ce ba Aisha. Wannan amsar taki ta gama min komai. Ban taɓa jin wani kalmomi da suka yi min daɗi ba irin waɗannan." Sai kuma ya ɓata rai ya fara ƙoƙarin miƙewa. Ta yi sauri ta riga shi tashi ta ce, "Ina za ka je kuma? Wannan bugawar ta kanka za ta sa ka jiri fa." Ya fara gyara ƙafar wandonsa yana kallon ta ya ce, "My dear Aisha, Yola zan tafi, daga nan kuma sai Dutse, zan je neman auren ki." Daga bakin ƙofa suka ji an yi magana. "Ni zan raka ka, amma har Dutsen in kana so, a matsayina na yayanta." Suka juya a tare suka ga Dr. Mahdi a tsaye a bakin ƙofa shi da Zainab. Fuskokinsu ɗauke da murmushi. Aisha da Nura suka kalli juna suka yi dariya a tare. Ya yi sauri ya riƙe kansa ya ce, "Wash." Ta matso tana jera masa sannu. A duk sanda al'amura suka cakuɗe maka, ka nemi zaɓin Allah. Sannan kuma ka nemi guri ka zauna, ka ga yadda Allah zai juya duk lamuranka ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. Kuma sakamako zai fito maka mai kyau. A daddafe Nura ya kwana a asibitin shi ma kuma don dakta ya ce suna son su yi monitoring ɗinsa.
Aisha waya ta kira Amir ta gaya masa kar ya je ɗaukar ta, tana asibiti. Sannan ta yi masa bayanin abin da ya faru. Da la'asar sai ga shi nan ya zo har da ledar sayo musu take away ɗin abinci. By then Zainab ta tafi gida, sai friend Nura su sai abokin Nura su biyu da suka zo, amma ganin idonsu bai sa Aisha ta tafi gida ba. Sai da Amir ya ce lallai ko ta zo su tafi ko ya kira Mami ya gaya mata cewa ga ta nan ta zauna jinyar saurayi a asibiti. Haka ta ɗauki jakarta ta rataya ta turo baki ta fita. Ko Nuran ba ta yi wa sallama ba saboda shi ma ya saka baki ya ce ta tafi gida ta huta. A mota Amir ya tarar da ita ya tayar suka tafi. A hanya ya ce mata, "So komai ya daidaita ko?" Ta yi murmushi kawai, shi ma ya taya ta ya ce, "Dama ba na gaya miki ba, wannan gayen son ki yake yi. Maybe kuma shi ma tuntuni bai sani ba shi ma, amma yanzu na ga ya fito daga shell ɗinsa, ke ma kuma kin fito. Kun ga yanzu shi kenan an fitar da doctor." Aisha ta ce, "Allah tuni ya riga ya tsara haka. Dakta ya janye ya ce shi zai raka Nura har Dutse gurin Abba." Amir ya ce, "Masha Allah, congratulations." A lokacin suka yi parking ya juyo yana kallon ta ya ce, "Ina taya ki murna Aisha. Duk da na san na yi rashi sosai. Amma kuma ba ni da wata hanya. Wannan shi ne zaɓin Allah, don haka shi za mu karɓa hannu bibbiyu. Allah ya sanya alkhairi a cikin lamarin. Allah ya sa wannan shi ne farkon samun farin ciki a rayuwarki, kin ji?" Kanta yana ƙasa tana murmushi ta gyaɗa masa kai. Ya sake cewa, "Kamar da akwai wani abu a ranki kuma." Ta ɗago tana kallonsa ta ce, "Na rasa abokina Nura. Friend ɗina ne, yanzu kuma zai zama wani abun daban." Amir ya yi murmushi ya ce, "Okay. Kina so na zama abokinki?" Ta yi murmushi ta ce, "Ai dama tuntuni kai abokina ne, ba zan taɓa mantawa da soyayyarka da kulawarka gare ni ba. Ko da yaushe zan kasance cikin farin ciki idan na tuno ka." Har ta buɗe ƙofa za ta fita sai ya kira sunanta. Aisha ta juyo tana kallon sa amma bata amsa ba. Ya ce, "Ina so in gaya miki wata magana. Wani abun ne yake so ya faru dangane da dangantakata da iyayena." Aisha ta mayar da ƙofa ta rufe da sauri tana kallon sa, idonta kamar zai faɗo. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinki. Maybe abun gaskiya ne, maybe kuma ba haka ba. Ba wanda na gaya wa, daga Sultan sai ke, ba na so in saka wa mutane rai kuma maganar ta zamo ba haka ba ne ba. Zan dai yi tunani a kan hakan da farko, zan ɗan yi tafiya kwana 2, zan je Kaduna. In na dawo, zan gaya miki duk abin da ake ciki." Ta gyaɗa kai da sauri idonta yana kawo ƙwalla amma ta rasa da wane kalaman za ta yi masa magana. Yana kallon ta cikin ido ya ce, "Aisha Humaira." Ta buɗe ƙofa ta fita ta rufe sannan ta ce, "Adios my friend." Soyayya ce lafiyayyiya ake zubawa tsakanin Aisha da Nura. Duk wanda ya san Nura ya san Aisha, kuma duk wanda ya san Aisha ya san Nura. Aisha ta ba wa Mami labarin abin da ya faru kuma ta yi farin ciki sosai, musamman ma da ta fahimci cewa da gaske Aisha tana son Nura. Don haka ta ba su goyon baya 100%. Nura yana samun sauƙi ya shirin tafiya Yola, dama kuma tun kafin ya tafi ɗin ya faɗa musu ta waya halin da ake ciki, kuma daga innarsa har baffansa sun yi murna sosai. Dama duk sun damu akan rashin aurensa. Dr. Mahadi ya cika alƙawarinsa, shi ya yi wa Nura da iyayensa jagora zuwa Kano gidan Anty Bilki. Nan suka tarar da Alhaji da Hafiz sun shirya suna jiran isowarsu. Sun yi mamakin ganin cewa ba dakta ne mai neman auren ba, shi ma wani yake nemarwa. Amma babu damar su janye maganarsu tunda sun riga sun amince. Daga nan suka ɗunguma zuwa Dutse. Ya kasance cewa mota ɗaya Hafiz da Nura suka shiga. Wannan ya ba wa Hafiz damar karantar Nura tare da yi masa tambayoyi sama-sama, waɗanda ya tabbatar ba za su ɓata masa rai ba. Shi kuma Nura saboda sanin dangantakar Hafiz ɗin da Aisha, sai ya saki jikinsa sosai yake ba shi duk amsar tambayoyinsa. Hafiz ya ji cewa Nura ya kwanta masa a rai, kuma yana ganin cikakken mutumi ne kuma mutum ne mai ilimi, kuma sannan zai kasance tsayayyen namiji. Ganin tambayoyin da yake masa ya saka Nura ya ba shi labarin dangantakarsa da Aisha, asalin haɗuwarsu, rabuwarsu da kuma sake haɗuwarsu. Hafiz ya ce, "Ina taya ka murna. Aisha za ta kasance kyakkyawar mace. Allah ya sanya alkhairi." Nura ya ce, "Amin." Sannan ya masa godiya da ya fahimce shi. Amma na san fasa auren nan da aka yi Hafiz ya ji daɗi.
Hafiz ya yi dariya yana girgiza kansa ya ce, "No, ban ji daɗi ba. Na dai taya Aisha murna, musamman yanzu da na gan ka. I'm sure na san za ka ba ta farin ciki." Sai kuma ya shafa kansa ya ce, "Abu mafi farin ciki na samu na yi gini na, na haɗa kayan lefena. At least ka ga yanzu duk sanda mata ta zo, kawai a shirye nake. Amma na san da hakan ba ta faru ba da maybe ko fili ban siya ba." Duk 'yan motar suka yi dariya. Nura ya ce, "Ka zo Yola, ka san Yola akwai kyawawan 'yan mata. Ni ma ina da ƙannai, in dai ka ce kana so zan ba ka su." A Dutse a family house ɗin su Abba aka sauƙi baƙin. Abba tare da cousins ɗinsa da abokansa duk sun hallara gurin taryar baƙi. Da farko da aka yi wa Abba bayanin cewa ba Dr. Mahdi ne mai auren ba, sai ya ɗan ɓata rai. Amma kuma da aka yi masa introducing Nura a matsayin angon, sai ya saki ransa sosai ya gane Nura. Ya tuna sanda yake zuwa har gida yana koya wa Aisha karatu a shekarun da suka wuce. Tun a lokacin Abba ya yi suspecting wani abu a tsakaninsu, amma ganin duk babu wanda ya ce wani abu, sai ya rabu da su. Ga shi ikon Allah yau Nura ya dawo a matsayin mai neman auren Aisha. Lafiya lau komai ya gudana. Aka nemi aure kuma aka bayar cikin mutunta juna da karamci. Da za su tafi wani kawu Nura ya ɗauko rafar 'yan dubu-dubu guda biyu ya ajiye. A Kano Abban su Zara ya yi wa Anty bayanin yadda al'amura suka kasance, kuma ya yi mata nasihar yarda da hukuncin Ubangiji, kuma ta karɓi lamarin sosai ta kuma yi addu'ar fatan alkhairi, sannan ta fara shirye-shirye, don Aisha ba Hafiz za ta aura ba, hakan ba zai canza komai a cikin son da take yi wa Aisha ba. Ango Nura sai da ya kwana 2 a Yola sannan ya koma Abuja. Ranar weekend ne dama, tun da ya tashi ya kira Aisha ya sanar mata ga shi nan zuwa, kuma gurinta zai fara zuwa. Tun da ta samu saƙonsa ta ajiye karatun da take yi, ta shiga kicin. Allah ya taimake ta yaran gidan yau babu kowa, an kai su gidan kakanninsu na gurin uwa, za su wuni a can. Sakwara ta yi masa da miyar vegetables wanda ta sha naman rago. Sannan ta yi farfesun jelar sa wadda ta sha kayan ƙamshi da yaji. Ta haɗa masa kunun aya lafiyayye, ta saka a firij. Har za ta fita saboda irin gajiyar da ta yi, don ma Atika ta taimaka mata. Sai kuma ta dawo ta sake shiga sito. Atika ta ce, "Me kuma za ki yi?" Aisha ta juya ta kalle ta ta ce, "Ke dai ki kalle ni." Ta ɗebo shinkafa gwangwani ɗaya ta dafa tare da ɗan gishiri kaɗan. Ta jajjaga attarugu da albasa kaɗan, sannan ta yayyanka koren tattasai da tafasasshiyar hanta. Ta sauke shinkafar ta tsane ta sosai, sannan ta samu bowl ta fasa ƙwai guda biyu. Ta zuba jajjagaggen attarugu, ta zuba yankakkun kayanta. Ta saka magi da curry da dakakkun kayan ƙamshi, sannan ta juya shinkafarta a kai. Ta juya su sosai suka haɗe jikinsu. Ta ɗaura frying pan a kan wuta da mai ɗan kaɗan, sannan ta juya haɗin shinkafarta. Ta yi ta juyawa wutar ‘yar kaɗan yadda ba zai kama ba. Kuma juyawar continuously ake yi har sai ƙwan ya tsotse a jikin shinkafar. Sannan ta samo bowl ƙanana guda biyu masu shape mai kyau ta zuba shinkafa a ciki. Da zafinta ta danne su yadda shinkafar za ta haɗe jikinta a cikin bowl ɗin. Sai da ta bar su suka jima sannan ta samo ɗan dogon tray ta kife bowl ɗin a ciki. Sai ga shinkafar ta dunƙule a waje ɗaya, ta bayar da shape mai kyau. Sanda ta gama har azahar ta yi, da sauri ta bar Atika tana shirya mata abincin, ita kuma ta tafi ɗakinta za ta yi wanka. Ta cire kayanta da sauri ta shiga ɗaura towel ta tafi toilet. A kan hanyar zuwa banɗaki ta wuce madubi. Ta kalle shi ta yi gaba, sai kuma ta tsaya ta dawo da baya har zuwa gaban madubin. Ta sake kallon kanta a ciki. Sai ta kalle ta ta canza. Kullum busy take, don haka shaf-shaf take shiryawa ta fita. Idan ma ta canza ba lallai ta gani ba. Jikinta yanzu ba ramammen nan ba ne mokaɗaɗɗe mai kyau, mai ɗauke da ƙasusuwa, jijiyoyi da fata. A mulmule komai nata yake yanzu, babu inda za ka kalla ka ga ƙashi yana ƙoƙarin tsone maka ido. Ta fara kallon kanta tun daga ƙasa, ta fara kallon yadda shape ɗinta ya bayyana. Dama ƙanjamammen jikinta ne ya saka kan ya yi wa jikin girma. Yanzu komai ya yi daidai, fuskarta sumul, babu ƙasusuwan da suke sawa ta zama kamar tsohuwa. Sai kumatunta da suka ciko suka saka doguwar fuskarta ta koma oval shape. Wannan ya saka hancinta ya dace da fuskarta. Abin da kawai bai canza a fuskarta ba shi ne idonta waɗanda dama can manya ne farare. Amma ƙibar da fuskarta ta yi sai ya rage musu girma. Sai girarta da take dama kamar zana mata ita aka yi.
Ta jima tana kallon kanta, sannan kuma ta tambayi kanta a hankali, me yake faruwa? Ya aka yi na canza? Nan take ta yi tunanin cewa abubuwa da dama su ne suka sa ta ta canza. Rayuwarta gaba ɗaya ta canza, muhallin zamanta, abincin cinta, yanayin rayuwarta, sabulan wankanta, man shafawarta, kai hatta weather ɗin da take ciki ta canza. Duk wannan su ne suka yi contributing a kan yadda ta canza. Ta kuma samu lafiya da kwanciyar hankali waɗanda duk yanzu Aisha ta same su. Ta saka hannu ta shafa fuskarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.